Ƙuri'a 165,000 da 'yan kai da ta yi a cikin ƙuri'un Injiniya Abba. So ta yiwu sun sunsuni ko sun fara sunsunan abin da muka sunsuno, ya sa ta maza ta shigar da yanzu ita ma cross appeal. Ko da wancan kotu ta rusa shi, to dalilin appeal ɗinta shine ta shigar da cross. Me ake cewa cross appeal?
Bayan appeal da jam'iyyar APC ta sake yi bayan da ta nuna cewa bata gamsu da wato ainihin wato hukuncin da aka yanke a wato ƙaramar kotun jihar Kano ba. Tuni dai ita ma jam'iyyar wato APC ta gabatar da cross appeal. Wato cross appeal, abin da ake nufi da cross appeal, wato bayan an shigar da wata shari'a kuma a alhali wato in jam'iyyar adawa ko kuma wata jam'iyya wadda aka yanke ma hukunci in ta shigar da appeal nata, to ita ma akwai abin da ake kira da matakin wato cross appeal, wanda ita ma jam'iyya wato wadda aka miƙa ƙararta bayan an ba ta zaɓe, ita ma za ta iya yin cross appeal. Wannan dai ya biyo bayan wato tun bayan da aka ce an tabbatar da jam'iyyar APC ita ce ta samu nasara a jihar Kano. To daga bisani kuma sai gashi wato jam'iyyar NNPP ta nuna bata aminta da wannan wato ainihin hukunci da wato kotun jihar Kano wato ta yanke ba, inda tuni ta garzaya wato babbar kotu domin ta ƙalubalanci wannan hukunci da aka yanke. To daga nan ne fa jam'iyyar wato NNPP ta je ta yi appeal, inda take wato ƙalubalantar hukuncin da aka yanke. Baya daga nan sai gashi kuma jam'iyyar APC ita ma ta sake wato shigar da cross appeal, wato cross appeal wato na rashin nuna cewa wato hukuncin da waccan kotu ta yanke akwai wato ɓangarorin da ba su aminta da shi ba, wato ba su yarda da hukuncin da kotu ta yanke a wannan ɓangaren ba. Kuma hakan ya samo asali ne ba don komai ba, ya samo asali ne tun bayan da wato ita ainihin kotun da ta yanke hukunci na farko ta buɗe baki take cewa wato ba ta da hurumin ba da wato hukuncin da jam'iyyar APC ta so a yanke, inda take cewa wato ainihin shi wato Abba Kabir ba ɗan jam'iyyar wato NNPP ba ne, saboda haka bai da matsayin da zai iya shiga cikin takara. To wannan dalilin ne kotu take buɗe baki inda take cewa wato ba ta da hurumi a wannan ɓangaren. To hakan bai yi ma jam'iyyar APC na jihar Kano daɗi ba, inda tuni ta yi cross appeal domin ƙalubalantar wannan. Zuwa yanzu dai wato jam'iyyar NNPP, maganar da ake yi a yanzu, jam'iyyar APC wato ta gabatar da ƙorafe-ƙorafe guda biyar, inda take ƙalubalantar su, wanda wato ainihin kotun da ta yanke hukunci wato bata amince da wa'innan wato hujjoji nasu da suka gabatar ba. Hakan ne yasa suka yi cross appeal, inda suka je babbar kotu domin a tabbatar musu da cewa wato wannan hukuncin da wato wannan abu da suka gabatar, wato ya kamata a duba wa'innan shaidu wato da wannan ƙalubalanta da suke yi. Bayan dai wannan takaddama da take ƙara ƙamari a tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP a Kano, tuni dai wato Abba Kabir ya wato ya ci gaba da samun challenging, inda wato jam'iyyar wato APC take ta ƙalubalantarsa ta fanni da dama, musamman ma idan aka yi duba da irin kuɗaɗen da wato Ahmad Bola Tinubu ya ba da, inda yake magana akan cewa ya ba da wa'innan kuɗaɗe ne domin wato a sai kayan abinci. Sai dai wato Abba Kabir an sha ƙalubalantar sa bai raba wa'innan kaya ba. To amma sai dai daga bisani Abba Kabir ya raba wa'innan kaya, inda hakan ya jaza aka fara ƙalubalantar sa, inda aka ga wani buhu, wannan buhu wanda aka gani maimakon a ga shinkafa a cikin shi sai aka ga masara ce a ciki, wanda kuma a jikin buhun an rubuta rice, wato ma'ana wato shinkafa, inda aka rubuta "Rice not for sale". Sai dai kuma ana buɗe cikin shi sai aka ga masara. Wannan ya sa ana ta ƙalubalantar musamman ma Abba Kabir a wannan rarraba da ya, inda wasu ke ganin cewa ya tafka wato almundahana a cikin wannan hidima. Tuni dai wasu suke ta ƙalubalanta, sai dai kuma a yanzu haka wato kotu ta ƙara Wato jam'iyyar NNPP ta ƙara miƙawa wato ƙararta a kotu, inda ake kiran da wato ainihin wannan ƙara ta shigar wadda ake kira da suna cross appeal. Tuni dai ake ta ƙalubalanta juna a tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC a Kano, wanda wannan dai takaddama kullum ƙara ƙamari take a tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni dai ake ganin cewa wannan dambarwa da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu ba lallai ba ne a ce dan yanzu wato an samu fahimtar juna a tsakani, idan aka yi duba da yadda tsamin dangantaka ke ƙara ƙamari. Tuni dai ake ganin cewa wato wannan wato hukunci da aka yanke bai yi ma 'yan jam'iyyar NNPP daɗi ba, sai dai kuma 'yan jam'iyyar APC, musamman ma a Kano, a yanzu abin da suke saurare ko kuma abin da suke jira shine abin da suke saurare a yanzu. Mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe. Abin da 'yan jam'iyyar APC suke jira a yanzu, wato ma'ana abin da ake nufi a nan shine wato su abin da suke jira a wannan lokaci shine lokacin wa'adi ya yi, wato Abba Kabir Yusuf ya sauka ya ba su waje, domin kuwa wato Gawuna, kamar yadda ake magana, Gawuna is coming, wato Gawuna ya tabbata a matsayin shi na wanda wato ya zama halattaccen wato gwamnan jihar Kano. Tuni dai ake ganin cewa ire-iren irin wannan wato takaddama da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu, ake ganin cewa wato shi ainihin wato Abba Kabir Yusuf ya fito ya fara nuna rashin jin daɗinsa, musamman ma a lokacin da aka yi wato Happy Independence, wato murnar cika shekara 63 da samun 'yancin kan wato ainihin Najeriya. A nan ɓangaren dai tuni dai aka ga Abba Kabir, babban bayanin da ya gabatar shine inda yake magana cewa kowa dai ya ga abin da ya faru a shari'a, kuma an tabbatar da cewa su ne suka ci zaɓe, kuma halattaccen zaɓe ne wanda ba a taɓa yin shi musamman ma a wato a arewacin Najeriya ba, kamar yadda Abba Kabir Yusuf yake bayani. Sai dai wato ya ƙare da wannan bayanai ne inda yake nuna rashin jin daɗinsa da irin wannan hukunci da aka yanke. Sai dai a maganar da ke faruwa a yanzu, tuni dai wato 'yan jam'iyyar APC, musamman ma a Kano, wasu daga ciki suke ta ƙosawa wato domin su ga cewa Abba Kabir Yusuf ya koma gefe. To sai dai kuma Abba Kabir Yusuf, inda ya nuna cewa bai gamsu da wannan hukunci da aka yanke ba, tuni dai yake magana akan cewa za su gabatar da appeal. Sai dai gashi kuma sai da aka ɗauki kwanaki 11 zuwa 12 zuwa 13 tukunna sannan aka ga cewa Abba Kabir Yusuf wato ya gabatar da appeal, inda ya miƙa babbar kotu nuna rashin yaddarsa da amintarsa wato akan wannan shari'a ko kuma wannan hukunci da aka yanke. Tuni dai yake nuna cewa bai yadda ba. Tun farko dai dama da aka yi hira da Abba Kabir Yusuf, ya yi bayani akan cewa za su zauna, za su tattauna da lauyoyinsu, kuma daga nan bisani za su cimma matsaya. Sai dai an ga cewa wato 'yan Kwankwasiyya, an ga wasu lauyoyi da suka ɗauko daga ƙasar Indiya wanda ake ganin su ne za su ƙalubalanci wannan shari'a. Ana dai kallon cewa ire-iren irin wannan matsaloli su ne ake gani suke ƙara tsamin dangantaka a tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC a Kano. Tabbas dai idan har aka yi duba da irin abubuwan da ke faruwa a yanzu, wanda ake ganin cewa ya kamata a miƙe tsaye kansa, da dai wasu ke ganin cewa bai kamata a miƙe tsaye kan wannan tsamin dangantaka ba. Akwai wani lauya wanda ya gabatar da wato sharhi akan wannan shari'a da kuma wato cross appeal abin da take nufi, wanda yanzu za mu sa muku bidiyoyin shi ku saurara.
Shigar da appeal cikin appeal a kotun ɗaukar ƙara kenan, za mu ci muna da appeal guda huɗu. To akwai abin da ya tattaro ni nan yi magana shine na ga appeal ɗin da suka APC ta shigar yana da dalilai guda biyar, dalilai guda biyar, dalilai huɗu, sai kuma general ground guda ɗaya. So ta yiwu abin da ya sa na ce dan yi maganar, ta yiwu sun sunsuni abin da muka sunsuna na cewa wa'annan ƙuri'u ɗin, abin da ban mamaki na soke su da ita hukuman, ko kuma mu ce abin da kotu ta yi na soke wa'annan ƙuri'u da janye ƙuri'a 165,000 da 'yan kai da ta yi a cikin ƙuri'un Injiniya Abba. So ta yiwu sun sunsuni ko sun fara sunsunan abin da muka sunsuno, yasa ta maza ta shigar da yanzu ita ma cross appeal. Ko da wancan kotu ta rusa shi, to dalilin appeal ɗinta shine ta shigar da cross. Me ake cewa cross appeal? Cross appeal wato appeal ne cikin appeal.
Ka yi nasara, amma ba ta yadda kake so 100% ba. To ko da wanda aka yi nasara a kansa ya shigar da appeal, to kai ma za ka yi shigar da appeal ɗinka. Shi ake kira cross appeal. To cross appeal ɗin da APC ta shigar tana cewa ne kotun zaɓe na jihar Kano ta yi kuskure da ta ƙi cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba, da ta ce ba ta da hurumi akan wannan. Bari mu ce haka, da ta ce ba ta da hurumi akan wannan, cewa internal affairs ne, wato ne wannan rigima ne na cikin gida na ita jam'iyyar APC, na jam'iyyar NNPP. Amma da za ta yi hukunci, za ta yi cewa eh, wannan ba a tabbatar mata da ingancin zaman sa dan jam'iyyar NNPP ba, amma ba ta da hurumi.